Shugaba Tinubu zai kai ziyara birnin London a makon nan. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun yaba salon mulkin Shugaba Tinubu. Haka kuma ƙwararru a ɓangaren lafiya sun koka da yaɗuwar cutar ƙoda a Najeriya. Barkanmu da wannan lokaci, ga labaran namu wanda ni Rukayya Naja'id zan gabatar. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a wannan Lahadin ya karɓi bakoncin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Sarkin Musulmin, wanda shine kuma shugaban Majalisar Koli ta al'amuran addinin Musulunci a Najeriya, ya isa fadar shugaban ƙasar ne a yammacin Lahadi. Ganawar sirri tsakanin shugaban ƙasa da kuma Sarkin Musulmi ta ɗauki tsawon kusan mintuna 20. Ba a bayyana cikakken bayani kan abin da aka tattauna a taron ba. A halin yanzu da ake ciki, shirye-shirye sun kankama gadan-gadan domin ziyarar da Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya shirya yi zuwa birnin London a wannan mako. Tuni dai titunan birnin London suka fara ƙawata da tutocin Najeriya domin tarban shugaban ƙasar a wannan ziyara mai ɗimbin tarihi, tare da gagarumin tsare-tsare daga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje. Gwamnatin tarayya na baiwa tsoffin sojoji mahimmanci sosai. A sakamakon haka, babban sakatare na ma'aikatar tsaro Richard Pheelangwah ya gana da hukumar fansho sojoji domin ƙarfafa alaƙa da kuma duba hanyoyin tabbatar da cewa tsarin kula da fansho yana aiki yadda ya kamata ga sojojin da suka yi ritaya.
Babban sakataren ya kai wannan ziyara ne a hedkwatar hukumar fanshon sojoji da ke Abuja a kwanan nan. A yayin ziyarar, ya jaddada muhimmiyar rawar da hukumar ke takawa wajen kula da biyan fansho da kuɗin giratuti ga sojoji da suka yi ritaya daga rundunonin sojin ƙasar. Ya ƙarfafa hukumar da ci gaba da inganta tsari domin tabbatar da cewa masu fansho suna karɓar haƙƙoƙinsu cikin gaggawa ba tare da wata matsalar gudanarwa ba. Ya kuma ce wajibi ne a tabbatar da cewa idan sun yi ritaya daga aiki, ana kula da jin daɗinsu da kuma tsaron rayukansu ta fuskar kuɗi yadda ya kamata. Ya kuma buƙaci hukumar da ta tabbatar da biyan haƙƙoƙinsu waɗanda suka yi ritayan a kan lokaci. Haka kuma ya ƙarfafa hukumar da ta ci gaba da inganta tsarin fansho, wanda shi ma zai amfanar da ma'aikata a lokacin da suka yi ritaya. Shi ma a nashi jawabin, shugaban hukumar AVM Mika'il Abdulrahim ya tarbi babban sakataren da tawagarsa tare da tabbatar da cikakken ƙudurin hukumar na ci gaba da hidima ga masu ritaya. Daga nan ya zaga da tawagar sassan hukumar kamar sashen fasahar sadarwa da bayanai, sashen ajiyar takardu da kuma sashen daraktoci. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da daraktan sashen haɗakar ayyuka da daraktoci da manyan jami'an hukumar. Ƙarshen rahoton kenan.
A shirye-shiryen da ake na gudanar da babban taron jam'iyyar APC ta ƙasa, wata ƙungiyar mata magoya bayan jam'iyyar APC da ke zaune a ƙasashen waje sun buƙaci shugabar mata ta jam'iyyar APC Dr. Mary Alile Idele da ta sake fitowa takara domin a sake zaɓenta, bisa ga la'akari da irin ayyukan alkhairi da ta yi na ƙara inganta rayuwar mata a ƙasar nan. Ga ci gaban wannan rahoto.
Ƙungiyar ta matan da ke zaune a ƙasashen waje ta bayyana cewa sun sanya ido sun ga irin ayyukan da shugaban mata ta jam'iyyar APC take yi, wanda shine dalilin da ya sanya suka ga ta ya dace da su ci gaba da mara mata baya domin ganin ta ƙara tsayawa takara a matsayinta na shugaban mata na jam'iyyar da ta fi kowace jam'iyya girma a faɗin nahiyar Afirka. A lokacin da take bayani, Ambasada Bilu Umar Damban ta bayyana cewa sun yaba da irin salon jagorancin shugaban mata ta jam'iyyar ta APC, da suka ba da tabbacin cewa ƙara ba ta dama ta sake tsayawa takara wani babbar dama ce da matan jam'iyyar APC za su samu, musamman na ganin ana ci gaba da damawa da su a harkokin siyasa.
Ita ma shugaban matan jam'iyyar APC, Dr. Mary Alile Idele, ta bayyana cewa tana ƙoƙarin ganin ta kawo sauye-sauye da dama da za su taimaka wajen ƙara inganta rayuwar matan jam'iyyar APC, musamman wajen ganin mata suna shigowa ana damawa da su a cikin al'amuran gwamnati, da kuma ganin suna samun kujeru da ke ba su dama domin ganin an zaɓe su a mukamai daban-daban na siyasa. Ta yaba da ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take yi na sabunta hanyoyin da za a ƙara inganta rayuwar matan da ke ƙasar nan tare da taimakon uwar gidansa Sanata Remi Tinubu. Daga bisani ƙungiyar ta saya mata takardar neman tsayawa takara a kan kuɗi naira miliyan 2,600,000 domin ganin ta samu damar sake tsayawa takara karo na biyu. Wannan ƙungiya ce ta matan da ke zaune ƙasashen waje waɗanda suke sanya ido akan hanyoyin inganta rayuwar mata da kuma irin ayyukan da jam'iyyar APC take yi na ganin ta kawo ingantaccen ci gaba.
Tsofaffin shugabanni da manyan jigajigan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun bayyana cikakken goyon bayansu ga gwamnatocin APC a matakin tarayya da na jiha, tare da kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da marawa sauye-sauyen tattalin arziki da na siyasa da ake aiwatarwa. Sani Labaran Salisu ya ba da rahoton cewa hakan ya kunshe ne a cikin wani taron buɗe baki na musamman da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya shirya.
Amincewar ta zo ne yayin wani taron buɗe baki na musamman da gidan gwamnatin jihar Jigawa ta shirya a ɗakin taro na Banquet na gidan gwamnati da ke Dutse. Taron ya haɗa manyan dattawa na shugabannin jam'iyyar ta APC, ciki har da tsohon gwamnan jihar Jigawa Saminu Turaki, wanda ya yaba da salon jagorancin Gwamna Umar Namadi, yana mai bayyana shi a matsayin shugaba mai sadaukarwa jajircewa wajen kyautata rayuwar al'ummar jihar. Sun kuma lura da cewa irin wannan nasarori da gwamnatin ke samu sun ƙara ƙarfafa farin jinin jam'iyyar APC a jihar Jigawa tare da sauƙaƙawa jam'iyyar ayyukan siyasa gabanin babban zaɓen ƙasa na 2027. Dattawan sun kuma yi kira ga dukkan 'ya'yan jam'iyyar da su ci gaba da kasancewa cikin haɗin kai tare da bin manufofin jam'iyyar ta APC duk da bambance-bambancen ra'ayi domin ƙarfafa nasarorin da aka samu zuwa yanzu.
Da tun lokacin da ka hau wannan kujera kake haɗa kan al'umma, kake jagoranci cikin adalci. Mu dai addu'ar mu guda ɗaya ce: Allah ya baka ƙwarin gwiwa, Allah ya shiga lamarinka, Allah ya sa da kai da mu gaba ɗaya mai nasara.
Babu yadda za a ce kowa sai an masa daidai. Wannan abun da wasu na yi, yanzu wasu za su. Duk mutumin da bai yarda da lokaci ba, to yana cikin matsala. Saboda haka ina kira cewa kowa ya bi da hukuncin Ubangiji.
Shi wannan gwamna ya sa kuɗi, ya sa kuɗi, ya sa kuɗi a noma, ya taimaka wa mutane a noma. Gaskiya ne ne kuma gaskiya? To, in haka ne, ai noma ita ce hanyar yanke talauci. Ya yi wannan.
Kuma zan ƙara godiya bisa yadda aka gudanar da Congress a jihar Jigawa. An yi ta lafiya, an gama lafiya bisa taimakon Allah da kuma gudunmowar da waɗannan shugabanni namu suka bamu. To amma a matsayinmu na 'yan adam wanda yake a komai za a yi dole za a samu kuskure a wani gurin. So muna roƙo inda aka je an ga samu kuskure, muna roƙo da Allah mutane su yi haƙuri. Ba a yi shi don san rai ba, ko ba a yi shi don a musguna wani mutum ba.
Haka kuma an yi addu'o'i domin samun ci gaba da zaman lafiya, lafiya mai ɗorewa da hikima ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Gwamna Umar Namadi da sauran shugabannin ƙasar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki ɗan saƙonni, idan mun da labarin namu zai ci gaba.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Kwamitin da gwamnatin jihar Katsina ta kafa domin sasanta rikicin filaye tsakanin Jami'ar Alƙalam da wasu al'ummomi guda uku da suke makwabtaka ya kai ziyarar tantancewa tare da ganawa da wakilan ɓangarorin da abin ya shafa. Wakilinmu Jamilu Sama'ila Ɗanɗana ya ba da rahoton cewa kwamitin ya saurari ɓangarorin da kowanne ɓangare ya gabatar, kuma zai miƙa sakamakon bincikensa ga gwamnatin domin samun mafita cikin lumana.
Al'ummomin da lamarin ya shafa sun haɗa da Madina Kusa, Inwalar Jangefe da Jambango. Ana kiyasin cewa al'ummomin da suke zaune a yankin na da yawan jama'a sama da 30,000. Tun farko al'ummar sun kai korafinsa ga gwamnati kan katangar da Jami'ar Alƙalam take ginawa a yankin, inda suka roƙi gwamnati da ta soke lasisin filin da aka ce an baiwa jami'ar, ta kuma maye gurbinsa da muhimman abubuwan more rayuwa kamar makaranta, asibiti, makabarta da kuma hanyar shiga yankin, waɗanda suka ce suna matuƙar buƙata.
Muna so a yi mana wannan project ɗin guda uku. Mai girma gwamna ya taimaka, tunda gwamna ne na al'umma. Ya mana abin da ya shahi secondary school, ba mu da ita, ya mana asibiti, ba mu da ita a wannan yankunan, ya mana abin da ya shahi makabarta.
A yayin ziyarar, mambobin kwamitin sun duba yankin da ake takaddama a kai tare da sauraron ƙorafe-ƙorafen da wakilan al'ummomin suka gabatar. Kwamitin ya rubuta bayanan abubuwan da ya gani tare da yin alkawarin miƙa rahoton sa a gwamnati domin ɗaukar mataki na gaba.
Kafin ma a zo yau a wannan rana, mun tattauna da masu ƙorafin a ofis, sannan kuma muka sanya yau rana da za mu zo a duba domin a ga abin da ya dace a yi, a ba kowa mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi.
Dangane da yawan jama'ar da ke zaune a yankin, mazauna yankin na ganin cewa idan aka samar da irin waɗannan ababen more rayuwa a filin, hakan zai amfani dubban al'umma a yankin. Jamilu Sama da Ɗanɗana, labaran NTA.
Fiye da mutane 7,000 ne a 'yan gudun hijira na Kashere waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi na ci gaba da samun tallafi. Sabon tallafin shine bayar da kayan tsafta guda 600 da kuma kayan yaƙi da cutar amai da gudawa 56 wanda hukumar samar da ruwa da tsaftar muhalli RUWASA ta bayar tare da haɗin gwiwar hukumar UNICEF. Fatiya Awwal Abba na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ranar 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, 'yan bindiga sun kai hari a wani yanki na ƙaramar hukumar Alƙaleri na jihar Bauchi. Sun hallakar da sa jama'a da dama barin gidajensu da kai ga wasu daga ciki suka nemi mafaka a garin Kashere na jihar Gombe.
Rayuwa ba daɗi. Kai, satinmu nawa tahiya, kwanan mu 2 muna tahiya ga ƙasa. Mun kawo nan haka, an ka tare mu da mota, an ka taimaka an ka kawo mu nan. Ana muna tallahi da gari da shinkafa, sai mu dafa.
Sha wahala cikin tsakar dare, muna tafiya da ƙafa, da ƙyar muka samu mota. Na koyi abubuwa da yawa saboda abin da al'umma suke ciki.
Bayan da za a yi dama a ce mutum yana zanne guri ɗaya Allah bai jarabce shi ba. Jarabta ne Ubangiji, kuma muna sa ran cewa in Allah ya yarda za mu samu sauyi tunda gwamnatinmu ta tsaya sosai wajen hidindimu.
Hafsat Adamu, 'yar shekara 12 daga ƙauyen Digiri, na ɗaya daga cikin wanda suka tsira, ta shaida mana yadda ta tsinci kanta a wannan sansani da kuma yadda take gaba-gaba wajen koyar da tsafta a sansanin da suke a garin na Kashere.
Ina fata ne Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma ina fata ne in koyi ilimi kamar yadda kowa ma yake, in dawo malama ni ma idan na koya in ga koya ma waƴansu.
Ƙoƙarin Hafsat ya sa shirin tsaftar muhalli da samar da ruwan sha RUWASA da hukumar UNICEF garzayawa sansanin na Kashere da taimakawa 'yan gudun hijiran da kayan buƙatu na tsaftar muhalli da wasu kayayyakin yaƙi da cutar kwalara da sauran kayan buƙatu na yau da kullum, da kuma karrama ita Hafsan a matsayin gwarzuwan ta fannin tsaftar muhalli.
Rarraba su a gunduma-gunduma na wayannan 'yan gudun hijira ɗin. To yanda aka ga abun ya zama yana da buƙata da yawa, so shine muka yi requesting a UNICEF, UNICEF kuma suka ba mu assuring kan.
Gwamnati ta siya magani ta bayar a wannan facility, maganin malaria, maganin ciwon jiki da su zazzaɓi duka ana bayarwa a wannan clinic free.
Camp ɗin daga buɗe shi zuwa yau, musamman UNICEF da su RUWASA, gaskiya damu yaba musu, sun zo da abubuwan alkhairi.
Da wannan ƙoƙari na Hafsa da taimakon da hukumomi suke badawa ya sa a yanzu ake ƙoƙarin kwashe 'yan gudun hijiran zuwa sansani da aka ware na musamman kafin daidaituwar al'amura a yankin nasu. Daga garin Kashere da ke jihar Gombe, Fatiya Awal Abba.
An bayyana cewa mummunan tsarin cin abinci na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa cututtukan ƙoda a Najeriya. Ƙwararrun likitoci kan cututtukan ƙoda a asibitin koyarwa na tarayya da ke Katsina sun bayyana hakan yayin da suke tattauna batutuwan da suka shafi lafiyar ƙoda a matsayin wani ɓangare na ayyukan bikin tunawa da ranar ƙoda ta duniya. Muhammad Yahaya na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Cutar ƙoda na ci gaba da zama babban barazana ga lafiyar 'yan Najeriya, inda a lokuta da dama take jawo yawan mace-mace sakamakon gano cutar a makare da kuma rashin samun ingantaccen magani cikin lokaci. Ibrahim Gambo, ɗan shekara 4, na daga cikin marasa lafiya da ke fama da cutar ƙoda mai tsanani, wanda ta yi tasiri sosai ga rayuwarsa tun yana ɗan ƙarami.
Wannan ciwon ya fara shi ne kusan dai mizanin wata 2 haka. Ina ganin kamar zazzaɓi haka, sai muka ce ko sanyi ne haka, ba mu zaci matsalar ƙoda ba ce ba.
Masana kiwon lafiya sun bayyana cewa hawan jini, ciwon siga, yawan ƙiba da kuma gurɓatar muhalli na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa kamuwa da cutar ƙoda.
Kashi 45 zuwa 50 ciwon ƙoda muna samun shi ne ta hanyar abubuwan da muke ci ta bakinmu. Misali, akwai ƙwayoyin magungunan da bai kamata mu yi amfani da su ba. Kila ciwon ƙafa za ka ji, jikinka na ciwo, sai ka ji an ce a sha cuta bakwai. Ƙwaron magani ce wadda muke ce ma diclofenac. Wannan maganin yana ɗaya daga cikin wanda ke rugurguza ƙoda. To sai mu dawo, ai abin da muke sha ne. Waɗannan abubuwa na shaye-shaye wanda ake yi, wasu lemummuka da muke amfani da su suna ɓata ƙoda.
To shawarar da za mu ba mutane shine mutane su zama masu zuwa asibiti suna gwada jininsu. In kana da hawan jini ko kana da ciwon shuga, ya kamata ana zuwa ana gwadawa. Maybe ko duk a shekara, duk sau ɗaya a shekara idan mutum yana da sarari, yana da kyau sosai.
Masanan sun kuma shawarci al'umma da su rungumi rayuwa mai kyau ta hanyar cin abinci mai gina jiki, shan isasshen ruwa, gujewa shan giya da sauran abubuwan da ke ɗauke da sinadarin caffeine, tare da yin gwajin lafiya akai-akai domin gano matsalar ƙoda da wuri. Taken bikin na bana shine kula da jama'a garkuwa ne ga duniya.
Mu kula da lafiyar ƙoda mu.
Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni tare da wakilinmu na wasanni.
Mambobin matuƙa keke na jihar Kaduna wadda aka fi sani da Speed Team sun gudanar da rangadin tuƙa keke a wasu sassan jihar Kaduna domin shirye-shiryen wata gasar da ke tafe.
'Yan wasan sun fara rangadi ne daga Sabo, sannan suka wuce ta Barnawa da Station Roundabout kafin suka ci gaba zuwa Unguwar Rimi, daga bisani kuma suka bi ta Karji yayin da suke dawowa zuwa Sabo. Wannan atisayen tuƙa keken wani ɓangare ne na shirye-shiryen ƙungiyar domin gasar Eco Tour Gran Fondo da za a gudanar a jihar Ondo. Ana sa ran gasar za ta haɗa 'yan tuƙa keke daga sassa daban-daban na Najeriya, inda za su fafata a gasar tseren keke ta kan titi. Ana shirya wannan rangadi ne domin taimakawa 'yan wasan su ƙara ƙarfin juriya da daidaituwar aiki tare, yayin da suke ci gaba da shirye-shiryen shiga gasar. Ƙarshen labarin kenan.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Firaministan Birtaniya na ganawa da takwaransa na ƙasar Canada domin tattauna batutuwa da su danganci alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu da kuma rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya karɓi baƙuncin takwaransa na Canada Mark Carney a London domin tattaunawar ƙasashen guda biyu. Tattaunawan za ta haɗa da batun yaƙin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma tasirinsa ga harkokin jigilar kaya na ƙasa da ƙasa. Bayan halartar su a taron shugabannin ƙungiyar G7 a makon da ya gabata wanda a yi ta yanar gizo, shugabannin biyu sun tattauna halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Sun kuma yi Allah wadai da hare-haren makami masu linzami da jirage yaƙi marasa matuƙi da gwamnatin Iran ke kaiwa, ciki har da hare-hare kan fararen hula da mahimman wuraren makamashi. Sun bayyana damuwa sosai kan irin asara da farar hula ke fuskanta, yiwuwar rikicin ya ƙara tsananta a yankin, da kuma illolin tattalin arzikin duniya da wannan rikici zai iya haifarwa, ciki har da ƙarin farashin makamashi. A wani ɓangaren kuma, ana ci gaba da ƙirga ƙuri'an zaɓen shugaban ƙasar Congo bayan zaɓen da aka gudanar wanda zai iya baiwa shugaba Denis Nguesso damar ci gaba da mulki a karo na biyar a jere. An rufe rumfunan zaɓe a ranar Lahadi, kuma ana sa ran sakamakon hukuma zai fito cikin makonni 2. An ce zaɓen ya samu ƙarancin masu kada ƙuri'a domin yawancin 'yan ƙasan sun nuna shakkun cewa zaɓen zai kawo canjin siyasa bayan sama da shekaru 40 na shugabanci daga shugabanni masu shekaru 82 da ke kan mulki.
To, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Zan maida ku ga Rukayya Naja'id domin ci gaba da labaran.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan, ga kuma hasashen yanayi na ranar Talata 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ne Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.